Abin da ka aikata za a tsaye da kai akan ranar alkiyama. Al'amarin zaɓe ba al'amari ne na amore ba, al'amari ne na lissafi. Ba laifi ne, doktor, da in ka yi shi ya wuce ba. Wani abu ne da za ka dasa wani, watakil ka mutu ka bashi. Idan alkhairi ne, za ka zama sababin zuwan wani alkhairi ne ma al'ummarka, ka tafi ka bashi. Idan sharri ne, watakil za ka zama sanadiyar zuwan wannan sharri ne wa jama'arka, kuma ka tafi ka bashi. Abin na da nauyi ko ba shi da nauyi? Abu na farko, dole ne akan duk wani musulmi mai hankali wadda yake tunanin haɗuwa da Allah ya yi zaɓe don maslahar jama'arsa, ba don maslahar kansa shi shi kaɗai ba. Ya yi zaɓe don maslahar al'ummarsa, don maslahar jama'arsa, ba don maslahar kansa shi shi kaɗai ba. Idan ka je ka kawo wani don maslahar kanka da buƙatar kanka, za ka yi ɗan da na sanin hakan a rayuwar duniya, za ka yi ɗan da na sanin hakan lokacin haɗuwarka da Allah. Ka duba jama'arka, kar ka kalli kanka. Ka duba jama'arka, ka dubi al'ummarka, ka dubi rayuwar al'ummarka, ka duba makomarsu. Future ake kallo. Maganan siyasa ba maganan mota ba ne, ba maganan fili ba ne, ba maganan miliyan 1 ko miliyan 2 ba ne. Ka duba maslahar jama'arka, ka duba maslahar al'ummarka. Wannan ya faru da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam tun yana jariri, tun yana jariri, Fir'auna yake ɗaukan ɗawainiyansa. Malamin tafsiri suka ce sai da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya haura shekara 30, duk kula da al'amarinsa Fir'auna ne yake kula da shi. Lokacin da Fir'auna ya kafirce, ya ƙi Allah, ya tasa Banu Isra'ila da azabtarwa, ran da Annabi Musa ya zo zai mishi wa'azi, sai ya goranta ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam waccar taimakonsa da ya yi a rayuwa. Qala alam nurabbika fina walidan?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Na'am.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Qala fa'altuha.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم.
ففررت منكم لما خفتكم.
خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Allahu akbar. Qala alam nurabbika fina walidan. Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, ba mu rene ka ba, ba mu ɗauki ɗawainiyanka tun kana jariri ba? Walabithta fina min umurika sinin, ka zauna a hannunmu tsawon shekara da shekaru muna maka hidima. Jama'a, kun ji abin da Fir'auna ya faɗa? Alam nurabbika fina walidan. Annabi Musa ya ce, Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, ba mu rene ka tun kana ɗan jariri muka ɗauki ɗawainiyarka muka taimake ka ba? Walabista fina min umurika sinin, muka yi ta ɗaukan ɗawainiyanka a cikinmu, kana zaune a hannunmu tsawon shekara da shekaru. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, kuma ka zo ka aikata ɗanyen aikin da ka aikata kana mai butulci. Ba ya bugi wani Baƙibɗe ya mutu wajen raba faɗa ba? Shine ke goranta mishi.
Ba abin da ba mu maka ba tun kana jariri. Mun taimake ka, mun ɗauki ɗawainiyarka, mun maka duk abin da za mu maka na goma na arziki, sannan ga sakamakon da ka zo ka mana. Ya goranta ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ƙarshe da Annabi Musa ya zo da martani, sai ya ce mishi, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ya ce yanzu wannan ni'iman da ka minin, Annabi Musa an mishi ko ba a mishi ba? Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ya ce wannan ni'ima, tallafi da ka ban a rayuwa, wannan ɗawainiya da ka ɗauka da ni tun ina yaro, shine kake goranta mini bayan ka bautar da 'yan uwana banu Isra'il. Annabi Musa ya ce ba wani abu da zan ragar maka tun daga 'yan uwana a cikin bauta. Jama'a mun fahimta? Shi mai manufa jama'ar sai yake kallo. Mai manufa jama'ar sai yake kallo, ba kansa yake kallo. Wani durribibin da kaga yana yi akan ɗan takarar nan, shine ɗan takaran ya bashi abin da ya bashi, amma ba haka yake akan al'ummarsa ba. Amma tun da shi ya mishi yayi, ko da kuma kowa ba zai more shi ba. Ka duba tafsirin al-Imam al-Baghawi, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, wa kaifa tamunnu alayya bitarbiya wa qad ista'batta qaumi? Yayi zaka mun gorin ka taimake ni bayan ka bautar da ƴan uwana? Ya ce mishi duk abin da ka mun ya ɓaci tun daga jama'a ta a cikin bauta. Jama'a mun fahimta? Jama'arka za ka kalla, kar ka kalli kai abin da za ka samu, ka kalli rayuwar al'ummarka, ka kalli jama'arka. Wannan shi ke nuna cewa kana da lissafi. Duk abin da za ka samu a siyasa, duk abin da za ka samu a siyasa, ka koma ka yi nazari, ka yi lissafi. Waɗansu sun samu ninkin ba ninkin abin da za ka samu, kuma abin ya zo ya wuce. Duk abin da za ka samu, ka ɗaga ido ka kalla, ka je ka kalli waɗanda aka buga siyasar da su a irin 2007, irin 2011, irin 2015 zuwa 2019. Ka tuna abin da suke da shi yau, ka kalli mai suke da shi. Jama'a mun fahimta? Wani gwamnatinsu ta tsaya, ya samu abin da ya samu, da gwamnatin ta faɗi sai abubuwa suka lalace. Sai abokinsa shi kuma gwamnatinsu ne ta shigo, shi wancan da gwamnatinsu ta faɗin ya sa gidansa a kasuwa zai siyar. Sai shi wannan da yanzu gwamnatinsu take ci, sai ya zo ya yi mummunan tayi ma gidan abokinsa. Sai abokin ya ce mishi, wane, ka saya da mutunci, kai ma za ka zo ka sayar. Ya ce mishi, ka saya da mutunci, yadda muka faɗi na sayar, kai ma za ka zo ka sayar, ka saya da kima don kai ma ka samu wadda zai saya da kima. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Wane ne motar da aka bashi a 2011 yanzu yake hawanta? Jama'a mun fahimta? Ka yi siyasa bisa manufa, ka yi siyasa bisa manufa da lissafi. Ka dubi 'ya'yanka, in baka da 'ya'ya ka dubi ƙannanka, ka dubi anguwarku, ka dubi garinku, ka dubi jiharku, ka dubi ƙasarku, ka dubi al'ummarka. Kar ka yi don maslahar kanka kawai, ka juya kai gabarin maslahar al'ummarka. Duk abinda za ka samu, in dai don kanka ne, ka kau da kai daga maslahar jama'anka, ba zai yi albarka ba.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Adda'u wa Dawa TV taku ce domin inganta rayuwa da tarbiyya. Mun gode.